Zazzafan labari mai ɗumi daga Jamhuriyar Nijar, yayin da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka aiwatar da wata sabuwar doka a ƙasar. Sabon shugaban ƙasar Nijar na riƙon ƙwarya, Janar Abdurrahman Tiani, ya yi bayani a kan dokar ya kuma bayyana komai. Muna ɗauke da cikakken rahoto a kan hakan. A rahotonmu na gaba kuma za ku ji cewa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, yana cikin tsaka mai wuya yayin da aka buƙaci ya yi murabus, ma'ana ya bar kujerarsa. Aka kuma yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke shi daga muƙaminsa cikin gaggawa sakamakon badakalar da ta faru, wacce za mu bayyana muku ita yanzu. Za kuma mu bayyana muku yadda lamarin tare da kawo cikakken rahoto akan hakan. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tashar, kakka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Sanin kowa ne da Jamhuriyar Nijar tana cikin wani hali na tsaka mai wuya, yayin da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka yi juyin mulki ga Muhammad Bazoum, wanda ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. A yanzu haka dai a ƙasar ta Nijar sojoji ne suke mulkin ƙasar, wanda kuma su ne suka yi juyin mulkin, inda shugaban sojojin fadar Nijar ɗin Muhammad Tiani ya ɗare karagar mulkin a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na mulkin soja. Ana cikin wannan lamari ne Jamhuriyar Nijar ɗin ta aiwatar da wata doka wacce ta ba duniya mamaki. Wannan dokar da ƙasar Nijar ɗin ta aiwatar shi ne yake ƙara tabbatar da cewa babu wani zancen sulhu ko kuma sasanci tsakaninta da ƙungiyar ECOWAS, wacce ta bata wa'adin wasu kwanaki domin ta maida mulki ga Muhammad Bazoum. Tabbatar da wannan doka da Abdurrahman Tiani ya yi, shugaban ƙasar Nijar ɗin, ta tabbatar da cewa su fa babu gudu ba ja da baya, kuma ba za su miƙa mulki ba, haka zalika zama daram a mulkin na Nijar. Ga cikakken rahoton nan kamar haka. Shugaban sojin mulki na Jamhuriyar Nijar, Abdurrahmani Tiani, ya kafa sabuwar gwamnati mai ɗauke da ministoci 21. Tiani ya bayyana haka ne a ranar Laraba 9 ga watan Agusta da daddare a kafar talabijin na ƙasar don tabbatar da ikonsu. Wannan na zuwa ne yayin da ƙasar ke fuskantar barazana daga ƙasashe, musamman na yammacin Afirka, ECOWAS. Shugaban sojin Jamhuriyar ta Nijar Abdurrahmani Tiani ya kafa sabuwar gwamnati mai ɗauke da ministoci 21 a ƙasar. Sojojin na Nijar ɗin da sun yi wannan naɗin ne don ƙara tabbatar da ikonsu a ƙasar yayin da suke fuskantar barazana daga wasu ƙasashe. Tiani ya bayyana cewa sabon firaminista Ali Muhammad Zaini shi ne zai jagoranci gwamnatin mai mambobi 21. Jaridar Vanguard ce ta kawo rahoton. Daga cikin sabbin ministocin akwai na tsaro da na cikin gida guda biyu don sabuwar rundunar zartarwa na sojojin ƙasar. Wannan na zuwa yayin da ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ke shirin yin wata ganawa a ranar Alhamis 1 ga watan Agusta a birnin tarayya Abuja, Najeriya. TRT Afirka ta tattaro rahoton. Har ila yau, sojojin na zargin ƙasar Faransa da sake wasu masu iƙirarin jihadi, ganin yadda hakan ya saɓa dokar da suka kafa na rufe sararin samaniyar ƙasar. Sojojin suka ce Faransa ta sake masu jihadin ne da suka daɗe a tsare, wanda saɓa doka ce hakan, da cewa Faransa ta yi gaban kanta wurin keta musu dokoki. Ƙungiyar ECOWAS ta gargaɗi sojin ƙasar da su miƙa mulki ga Bazoum ko su ɗauki tsatsauran mataki akan haka. Wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta bayar dai tuni ya cika, har ma wasu kwanaki sun ƙaru a kai, amma babu wata ƙwaƙƙwaran amsa daga Jamhuriyar Nijar ɗin ta cewa za su miƙa mulkin. Amma kuma wataƙila taron da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi a cikin wannan watan na Agusta na da alaƙa da hakan. A wani labarin na daban kuma, sojojin Jamhuriyar Nijar sun naɗa sabon firaminista Ali Muhammad Lamine don gudanar da harkokin gwamnati. Muhammad tsohon ma'aikacin Bankin Raya Afirka AFDB kuma tsohon ministan kuɗi a lokacin Muhammadu Tanja da aka kifar a shekarar 2020. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na biyu da muke ɗauke da shi. A inda za ku ji cewa an huro wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio wuta yayin da ake umartar shi da ya yi murabus daga kan mulkinsa, ma'ana ya sauka daga kan kujerarsa ta shugaban sanatocin Najeriya. Mun kawo muku cikakken rahoto da bayanai akan hakan wanda za mu bayyana muku su yanzu. Katoɓarar da aka ritsa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, na yi ta rabon kuɗi ga sanatoci ta tunzura 'yan Najeriya. Comrade Timi Frank, wani ɗan gwagwarmaya, ya bayyana abin da shugaban majalisar ya yi a matsayin izgili ga 'yan Najeriya. Frank ya yi kira ga Shugaba Tinubu da ya gaggauta raba Akpabio da shugabancin majalisar ta hanyar tilasta shi yin murabus daga muƙaminsa. Ɗan rajin gwagwarmaya mai kare dimokuraɗiyya a Najeriya, Comrade Timi Frank, ya caccaki shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio.
Tare da bayyana cewa dole ne Akpabio ya yi murabus daga kan kujerarsa, ma'ana ya sauka daga mulkin gaba ɗaya na shugabancin Majalisar Dattawan. Da yake magana a cikin wani bidiyo da ya aike wa jaridar Leadership ranar Laraba da safe, Frank ya bayyana katoɓarar da Akpabio ya yi a matsayin abin kunya da kuma mayar da dimokuraɗiyya da 'yan Najeriya abin tsokana. Frank ya yi kira da shugaban Majalisar Dattawan ya gaggauta yin murabus daga muƙaminsa ba tare da ɓata lokaci ba. Ya bayyana cewa bai dace sanatocin su yi watanda da dukiyar ƙasa da sunan hutu a lokacin da 'yan Najeriya ke cikin matsin tattalin arziki ba. Frank ya yi kira ga Shugaba Tinubu da ya gaggauta kawo ƙarshen shugabancin Akpabio da abin kunyar da majalisar ke yi ta hanyar gaya masa ya yi murabus ba tare da ɓata lokaci ba. Timi ya bayyana abin da Akpabio ya yi abin kunya ne ta hanyar fitowa ya bayyana cewa magatakardar majalisar ya tura wa kowane sanata kuɗi a asusu. A kalaman Frank ɗin yana cewa, "Wannan shi ne babban izgilin da muka gani a 'yan kwanakin nan. Hakan ya sa nake faɗi da babbar murya cewa dole Sanata Akpabio ya yi murabus daga kan kujerarsa. Wannan shi ne wanda ya wa talakawa izgili a majalisa ta hanyar cewa a bar talakawa su numfasa, yayin da yake dariya saboda ya san cewa ba za su taɓa bari talakawa su numfasa ba. Za su ci gaba da musguna musu kamar yadda ya nuna ta hanyar raba kuɗaɗen talakawa zuwa aljihunansu. 'Yan Najeriya sun sha wahala, ba mun zaɓi sanatocinmu ba ne domin su kwashe kuɗaɗen talakawa su tafi hutu da su." A cewar Timi Frank. Wannan shi ne abin da Timi Frank ya ce, mai ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam a cikin Najeriya kuma mai ƙoƙarin kare dimokuraɗiyya. Haƙiƙa wannan lamari dai lamari ne wanda babu daɗin ji kuma babu daɗin faɗa. Domin kuwa ba tun yau ba waɗannan sanatoci sun mai da talakawa wasu irin mutane daban. Ma'ana dai kura da shan bugu, gardi da anshe kuɗi. Shi ne abin da yake faruwa a Najeriya, ko kuma mu ce a siyasar Najeriya. A yayin da waɗannan 'yan siyasa suke neman ƙuri'un talakawa, sukan zo gurin talakawan su kwantar da kai kuma su kwantar da murya. Tare da zama a cikin talakawan babu nuna ƙyama kuma babu wani nuna damuwa. Amma kuma da zarar an ce an zaɓe su sun hau kan madafun iko, sai kaga komai ya canza salo, inda zaka ga 'yan majalisun ko kuma 'yan siyasar suna wadaƙa da dukiyar jama'a ba tare da tuna cewar za a je lahira a tadda Ubangiji ba. Akan raba kuɗaɗe a ba su ba gaira babu dalili, kowa a danna masa su a cikin asusun akawun ɗinsa. Babu mai jin ba'asi kuɗi na menene ko kuma don me aka bayar. Kawai zai hau amfani da kuɗi ne, domin kuwa kuɗin 'yan ƙasa ne, kuɗin talakawa ne wanda su ba su san ciwon kansu ba. Wannan shine abin da 'yan siyasa suke nuna, su kaɗai suka san ciwon kansu, shi talaka bai san ciwon kansa ba. A wannan dalili yasa duk lokacin da aka raba wasu kuɗaɗe sai su yi gaban kansu su yi wadaƙa da kuɗaɗensu. Wani ma ba zai je ya taimaki al'ummarsa ba da koda naira, sai dai wadaƙa da kuɗinsa wajen fita ƙasashen waje da more rayuwa ta ba gaira babu dalili. A yayin da kuma talakawan da suka zaɓe shi suke cikin wani hali na matsin rayuwa da kuma ƙuncin rayuwa. Hakika wannan lamari dai lamari ne da ya kamata a duba shi, kuma lamari ne da ya kamata 'yan siyasa su yi duba na tsanaki a kansa, su kuma gane cewa hakan fa da suke yi ba daidai ba ne, domin akwai ranar da Ubangiji zai tsaye da su kuma ya musu tambaya akan waɗannan kuɗaɗe na talakawa da suke ci. A dalilin haka ne wani sanata guda ɗaya daga cikin sanatocin, wanda aka bayyana cewa ya fito daga shiyar arewa maso yamma, ya ƙi karɓar kuɗin, inda ya ce idan ya karɓi wannan kuɗi bai san me zai ce wa Ubangiji ba, domin kuwa shi ba abin da zai yi da su, domin ba hakkinsa ba ne, hakkin talakawa ne. A dalilin hakan sanatan ya ƙi karɓar kuɗin domin yana tsoron haɗuwarsa da Ubangiji. To da a ce ana samun irin waɗannan 'yan siyasa a cikin Najeriya, da komai ya gyaru kuma ƙasar ma da ta gyaru. Da al'umma sun samu ayyuka na ƙwarai da kyawawan abubuwa wanda za su kai ƙasar ga ci gaba. Amma yanayin ƙasar ya nuna cewar wanda suke jin daɗin wasu 'yan tsirarin mutane ne wanda suke shugabantar jama'ar, su kuma talakawa na cikin wahala wanda za su je su yi wahala su zaɓe su. To Allah Ubangiji ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.